Iyalan Abdul-Jabbar sun roƙi Tinubu ya taimaka ya shiga maganar malamin. Iyalan Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Nasir Kabara sun fito a cikin yanayi na alhini da damuwa, inda suka roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ya taimaka ya dube su, ya sa baki akan maganar Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wataƙila ko hakan zai sa a samu wani sassauci. A lokacin da al'amarin Abdul-Jabbar yake tsaka da faruwa a jihar Kano, kusan dukkan 'yan uwansa 'yan Ƙadiriyya sun goyi bayan gwamnatin Kano ta lokacin, wato gwamnatin Ganduje, akan ta tabbatar ta ladabtar da shi, ta yi masa tsatsauran hukunci. Kusan dukkan 'yan uwan Abdul-Jabbar sun tsaya akan wannan ra'ayi ne a lokacin, sun kuma assasa shi, musamman ma Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara, wanda shi yaya ne a gurin Sheikh Abdul-Jabbar. To amma yanzu wannan magana ta fara juyewa, ta fara canza salo sannu a hankali, domin kuwa da yawa daga cikin 'yan gidansu Abdul-Jabbar ɗin, 'yan uwansa 'yan Ƙadiriyya, yanzu suna da na sani da cizon yatsa akan yadda suka tura ɗan uwan nasu aka yi masa wannan hukuncin, wanda har yanzu ba a san ranar fitowarsa daga kurkuku ba. Kuma wasun daga cikin 'yan uwan Abdul-Jabbar ɗin masu cizon yatsa da yin da na sani sun ƙara bayyana damuwarsu ganin yadda 'yan Izala suka yi wa ɗan uwansu wato Sheikh Lawan Triumph, wanda suka tsaya tsayin daka ba dare ba rana domin su tabbatar da cewa babu wani hukunci da ya same shi akan zargin da ake masa na yin kalaman ɓatanci da rashin tarbiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai ganin yadda 'yan Izala suke ta ƙoƙarin kare ɗan uwansu wato Sheikh Lawan Triumph ya ƙara saka wasu daga cikin 'yan uwan Abdul-Jabbar cizon yatsa da kuma yin da na sani akan yadda suka taimaka wa gwamnati wajen ganin cewa ta ladabtar da shi ta kuma yi masa hukunci mai tsauri. Dangane da lamarin Sheikh Lawan Triumph, hatta shi kanshi shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya wato Sheikh Abdullahi Balalau bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba wa Sheikh Lawan Triumph kariya, wanda a dalilin haka ma shugaban ƙungiyar Izalan wato Sheikh Abdullahi Balalau kacokan gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya aika wa saƙo.
Haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai. In ko ka ce za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in ka ce za ka kama shi, to za ka kama duk Ahlus sunna ka ɗaure. Saboda haka za ka wahala kanka.
To daga dai cikin 'yan uwan Abdul-Jabbar masu da na sani akan sakin ɗan uwan nasa da suka yi har aka hukunta shi, suna ganin cewa da a ce sun yi yadda 'yan Izala suka yi akan Sheikh Lawan Triumph, to da ba lallai ya yi wa Abdul-Jabbar wannan hukuncin da aka yi masa ba. Idan ma kuma za a hukunta shi, ba lallai ya kai girman hukuncin da aka yi masa yanzu ba. Sai dai amma yanzu 'yan uwan Abdul-Jabbar ɗin masu cizon yatsa da yin da na sani da alama sun makaro, da alama alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa tuntuni suke ta yin ƙoƙari da fafutuka domin ganin cewa ɗan uwan nasu wato Sheikh Abdul-Jabbar ya fita daga halin da yake ciki, ya kuɓuta daga ɗauri, daga zaman gidan yari da yake ta fama da shi kusan shekara 5 kenan yanzu. To amma kuma dai duk wannan su ɓangaren Izala suna ganin cewa abin da ya faru da Sheikh Lawan Triumph kwata-kwata ko ta kusa ko ta nesa ba shi da wata alaƙa da irin abin da ya faru da Abdul-Jabbar. Yayin da su kuma ɓangaren 'yan ɗariƙa suke ganin cewa ai kuwa cip cip abin da ya faru da Abdul-Jabbar ba daɗi ba ragi shine cip cip abin da ya faru da Sheikh Lawan Triumph. To yanzu dai wasu daga cikin 'yan uwan Abdul-Jabbar ɗin, musamman masu cizon yatsa da yin da na sani dangane da abin da ya faru da ɗan uwan nasu, sun fito da babbar murya sun roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi da mataimakinsa Kashim Shettima da Speta Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Da daraktan hukumar DSS da gwamnatin jihar Kano da kuma ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam akan dukkansu su taimaka su shiga maganar Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara domin a sama wa ɗan uwan nasu sassauci akan halin da yake ciki na zaman kurkuku. Haƙiƙa dai ɗan adam ba zai fahimci mahimmancin lafiya ba har sai ya ziyarci asibiti, ya ga yadda mutane suke fafutuka akan neman lafiya. Sannan ba zai fahimci mahimmanci na samun 'yanci ba har sai ya ziyarci gidajen gyaran hali wato kurkuku, inda zai ga yadda ɗan adam yake rayuwa a irin waɗannan gurare. Bari ma ku ga wannan ɗan gajeren bidiyon wanda kwamishinan shari'a na jihar Kano yake zagayawa gurin ɗaurarru.
Aiki ga mai kare ka, jajirtaccen matashin nan sabon kwamishinan shari'a na jihar Kano. Tuni dai yau ya shiga ofis, kuma bai zauna a ofis ba, ya zagaye kotuna, ciki har da afuwa da yawa wasu 'yan prison wanda akalla sun shafe sama da shekaru 5 a ɗaure.
Ya zaman hukuma? To Allah ya sauƙaƙa. Allah ya sauƙaƙa. Duk an gabatar da ku a gaban kotu? Ok, a kotun da kwata-kwata ba a kai su ba? Oh, Hotoro za a je? Yau kenan ko yaushe? Tun yaushe aka kama ku?
Akwai mai shekara 8 ma a cikin ku.
Wata ɗaya? Akwai mai shekara 8?
Ƙwarai kuwa, ina Yunusa? Yunusa Dauda zo.
Na Yunusa.
Shekara 8 ɗin kuma.
Maganka, Yunusa, me ake zargin kai shekara zauna shekara 8?
Ni abun nan suna abun nan zargi na fashi wai suke zargi na da shi.
Fashi ake zargin kai, an kai ka gaban high court ne ko ba a kai ka ba?
A'a.
Ok, sai dai a ta kai ka ana dagwa? Rubuta sunan shi, me full sunanka?
Yunusa Dauda.
Nura Muhammad.
Ina Ismail?
Yunusa Dauda, waya tukunna, waya Yunusa Dauda, wanne prison kake?
Kurma.
Wannan nake Kurmawa nake.
Kurmawa.
Yunusa Dauda.
A Kurmawa kake?
Eh, Yunusa Dauda.
Ok, wace kotu nan ake zuwa da kai ake kaka? Court 4. Yunusa Dauda, Court 4, Kurmawa prison. Kurmawa. Eh. Shekararsa 8. Sai waye? Shekara ka wait now.
To ku yi a hankali mana.
Za mu bincika ai duka, ba iya faɗa ne kawai ba. In ka faɗa mana ƙarya kuma, muka je muka ga ka faɗa mana ƙarya, to sai mu baka in ya so ka yadda kake so ka yi kuma. Eh, kai shekara ka nawa kace? Ya sunanka? Sama'ila Magaji, shekara 5. Wannan prison kake?
Kurmawa.
Kurmawa. Wace kotu ce?
Court 4.
Court 4.
Court 4 Kurmawa.
Sama'ila robbery ne kai ma tun ko?
Me offense ɗin kai?
Me ake tuhumar ka da shi?
Rape ne kai ake tumaka? Okay. To, waye next?
Sai waye kuma mai shekara
Waye wanda ya shekara ka 5? High court ake kai ka koko nan ake kaka? Kai kuma me ake zargin ka da shi?
Me sunansa?
Me? Rape kai ma. It's okay, kai ma 5 years.
Me shekara?
Ya sunanka? Ibrahim Usaini.
Ibrahim Hussaini.
Wanne prison? Kurmawa. Wace kotu?
Court 4.
Court 4 ake. It's okay. To Allah ya rufa asiri. Insha Allah. Sannunku. Sannunku. Shekara ka 5. Wace kotu, me kai, me ake zargin ka da shi?
Ni homo ne.
Homo kai.
Eh.
O ka ma riga riga kai.
Eh, haka ke zargi, abin da ke zargi da shi kenan.
A kai ne ko ka zargin ka ake?
Gaskiya abin da ke zargi da shi kenan.
Okay, to. An kai ka kotu?
Eh, an kai ni, amma wannan kotu nake zuwa kotu a bana yi, bana yi.
Amma dai ba ka yi yanzu a prison ɗin ko? Okay, to kar ka je ka samu wasu kuma ka.
Bana yi ko kaɗan bana yi.
To shikenan, za mu duba mu gani. Ya sunansa?
Magaji Ɗahiru.
Magaji Ɗahiru.
Eh.
Magaji Ɗahiru, shekara ka nawa?
Wasu kotu ne? Kotu 4 nake zuwa ne.
Shekara 5.
Court 4, wannan prison ɗin?
Kurmawa.
Kurmawa, it's okay. To masha Allah. It's okay. Amin.